بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1441. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da kirar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya tada Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kirayi mutanensa zuwa ga Allah, ya gargaɗe su gabarin aikata miyagun ayyuka na shirka da Allah, kafirci. Allah ya ce kafin azabar Allah ta zake musu. Annabi Nuhu ya kirayi mutanensa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma gaya musu moro-moro da za su ribata idan suka kaɗaita Allah da bauta, idan suka zama masu tsoron Allah, idan suka yi mishi ɗa'a. Ya ce musu su sani cewa idan sun jinkirta tuba da komawa zuwa ga Allah, to idan azabar Allah ta zo babu wadda zai jinkirtar da ita. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kada rabbi ya ce, ya Ubangiji, inni da autu qaumi lailan wa nahara, na kirayi mutane na dare da rana, na yi musu da'awa da daddare, na yi musu da'awa da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma kiransu da nake zuwa ga Allah bai daɗe su da komai ba, sai daɗa guduna, sai daɗa gudun da'awar, sai daɗa gudun dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa musu. Wannan al'ada ce ta wadda zuciyarsu ta bushe wajen amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yadda za a kiraye su, abinda za a gaya musu sai kuma ya zam ya ƙara nesanta su da abinda ake kiransu zuwa gare shi. Mun karanta ayoyi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a cikin Larabawa. Rantsuwa suka yi da Allah suka ce in an aiko annabi manzo a cikinsu sai sun fi kowace al'umma shiriwa a bayan ƙasa. Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Allah ya ce amma lokacin da mai gargaɗin ya zo, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, Allah ya ce ba abin da ya daɗe su sai daɗa gudun abin da ya zo da shi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 7.
Amin.
Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, wa inni kullama da autuhum, ya ce ya Allah, duk lokacin da na kirayi mutanen nan zuwa ga Allah, litaghfira lahum, domin ka gafarta musu. Domin kira zuwa ga Allah ba abin da yake zuwa da shi idan ba alkhairi ma wadda aka kira shi. Duk lokacin da Allah ya ce a kirayi bayi zuwa ga Allah, to wannan kiran ana kiransu ne zuwa ga alkhairin duniya da lahira. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ka natsu, ka kintsa, ya ce ka saurari saƙon da yake tafi, ko dai a nuna maka wani alkhairin duniya da lahira wadda za ka tsira a sanadiyarsa, ko kuma a nuna maka wani sharri da zai cutar da kai a duniyarka da lahirarka domin ka guje shi. Jama'a muna fahimta? Wa inni kullama da autuhum, ya ce duk lokacin da na kiraye su, litaghfira lahum, domin ka gafarta musu. Ashe abin da ake kiran mutane, ana kiran su ne su bar kafirci, su bar shirka da Allah, su bar munanan ayyuka domin su samu gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da bayi suka samu gafarar Allah, sun samu komai. Daga lokacin da bayi suka samu gafara da afuwa na Allah, sun samu komi. Wato na daga cikin tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa manzanni da masu da'awa zuwa ga Allah shine su dinga kiran mutane, kamar ka ce ku zo Allah ya yafe muku. Kira Allah yake, ku zo a yafe ku. Kamar mai laifi ne ya yi laifi, sai a ce ya zo a yafe mishi laifin. In ka ga mutum ya ƙi zuwa, to wani laifi ya yi wadda zai iya haɗa shi da ƙasƙanci da walaƙanci a rayuwar duniya da lahira, sai a ce ya zo a yafe mishi, sai ya ce ba zai zo ba. Kaga ai ya jefa kansa a halaka. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, Allah ya ce duk lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce wa inni kullama da'awtuhum, duk lokacin da nake rayi mutane na, litaghfira lahum, don ka gafarta musu. Domin ɗaya daga cikin aikin da Allah ya sa shi shine ya kira mutanen duka ya ce ku zo Allah ya yafe ku. Jama'a mun fahimta? Ka duba ayoyin Alkur'ani, shi ma Allah duk inda kaga yayi kira, Allah sai ce ka zo in yafe ka, ka zo in yafe ka, ka zo in yafe ka. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idnihi
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
wa yubayyinu ayatihi. Wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi idnihi. Allah na kira zuwa ga aljanna, ku zo, ku zo ku shiga aljanna, wal magfirati, ku zo a yi muku gafara, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah na bayanin ayoyinsa daki daki. Allah ce domin ku zama masu wa'astuwa. Jama'a muna fahimta? Allah sai ce ku zo ku shiga aljanna. In kaga mutum ya kangare, kamar ya ce ma Allah ni baran shiga ba ne. Allah zai ce ka zo in gafarta maka. A cikin suratu Ibrahim Allah ya game manzannin Allah duka da yadda suka yi da'awa. To a yadda suka yi da'awan, kowane manzo idan ya zo zuwa ga al'ummarsa sai ka je yana ce musu ku zo Allah ya gafarta muku, ku zo. Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Qalat rusuluhum afillahi shakkun.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Allahu akbar.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce alam ya atikum naba'ul ladina min qablikum? Allah ya ce ashe labarin al'ummomin da ya shuɗe kafin ku, Allah ce bai zo muku ba? Allah ce ba ku ji labarin su ba? Qauma Nuhin, Allah ce ba ku ji labarin mutanen Annabi Nuhu ba? Wa Adin da Adawa, wa Thamud da kuma Samudawa, wallazina min ba'dihim, da al'ummomin da suka zo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san iya adadin su in ba Allah ba. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, Allah ya ce manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka ɗauki hannayensu suka sa a cikin bakunansu suna mamaki, sai su ce oh, yanzu wai Salihu shi ma annabi ne? Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi, suka ce wa manzannin mun kafirce ma duk abin da aka aiko ku da shi, wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib, kuma muna da kokonto mai zurfi akan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Qalat rusuluhum, sai manzannin suka ce musu afillahi shakkun, yanzu game da al'amarin Allah kuke kokonto? Meye ne abin shakka game da Allah? Saman ne ba shi yayi ta ba, ƙasan ne ba shi yayi ta ba, ku din ne ba ku yayi ku ba, ya aiko manzon ne ba zai yiwu ba? A fillahi shakkun fatiris samawati wal ardi, wadda shi ya kage halittar samai da ƙasai, ya du'ukum liyaghfira lakum, wadda yana kiran ku ne ku zo ya yafe muku. Duk aikinmu nan da manzanni, duk aikinmu nan da Allah ya yi a matsayinmu na manzanni, ya ce mu zo mu kira ku ne ya yafe ku, yi muku gafara. Jama'a muna fahimta? Ɗaya daga cikin aikin da Allah ya ba ma kowane annabi, kowane manzo wajen kiran mutane zuwa ga Allah, to akwai kuma ya kira su Allah ya yafe su, Allah ya musu gafara. Shi da kansa da kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lokacin da kaso ɗaya cikin ukun dare ya rage, sulusin ƙarshe na dare, shi Allah da kansa da kansa yakan ce duk wanda yake so in yafe shi ya tashi. Man yastaghfiruni fa aghfir lah, wa yake so in yafe shi ya nemi gafara in yafe mishi. Kullum Ubangiji yana so, ko shirka da Allah kake yi, Ubangiji so yake ka bari, shi kuma ya yafe maka. Musulunci kenan. Allah ya aiki manzanni su kira mutane, ya yi musu rangwame, ya musu afuwa akan laifuffukansu, ya yafe musu, su tuba su koma zuwa gare shi. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce wa inni kullama da'autuhum, duk lokacin da na kirayi mutane na, litaghfira lahum, don ka gafarta musu. Me ya dalilin da yasa kake kiran su? Ya ce Allah don ka yafe su. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsun hannunsu a cikin kunnuwansu, sai su toshe kunnuwan yadda ba ma za su saurari mai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake faɗa ba. Wastakshaw thiyabahum, sai su ɗauki tufafinsu sai su rufe fiskokinsu yadda ba za su ji shi ba, ba za su gan shi ba. Yace Allah dagar da na yi ta yi da mutane na kenan. Ka san da'awa dole sai an samu mai haƙuri, sai an samu mai haƙuri. Dole da'awa, kiran mutane zuwa ga Allah, sai an samu mai haƙuri. Ya ce to Allah faman da na yi ta yi da su kenan dare da rana, ba kuma ce musu nake ku tara mun kuɗi ku bani ba, kiransu nake su zo ka yafe su, ka yi musu gafara, su samu aljanna, su samu rahama. Amma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe. Wastagshaw thiyabahum, su ɗauki tufafinsu su rufe fiskokinsu, kar ma su ji, kar ma su gani. Kafirci yayi kafirci ko? Annabi Hudu haka suka ce mishi sawa'un alaina aw asta.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Ma nahnu laka bimu'minin sawa'un alaina aw asta.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
In hadha ko?
إن هذا إلا خلق الأولين.
Suka ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin. Suka ce ma Annabi Hudu mu fa duk ɗaya ne, kai wa'azi Kar ka yi wa'azi, duk kai ta shafa. Wadda ba shi da haƙuri zai iya yin wa'azi? Ba zai iya da'awa ba. Suka ce duk abin da kake faɗan nan fa waɗansu abubuwa ne kawai, al'adu ne irin na mutanen da. Yanzu wannan karanta zuwa da kake gani ake yi, ana da'awa, ana kiran mutane zuwa ga Allah, wallahi waɗansu suna ganin wannan yaya za ku zo kuna kawo wa mutane tunanin shekara 1000 da ya wuce. Baya taɓa ganin mai addini a matsayin wanda ya ci gaba. Ya san Alkur'ani, ya san sunna, ya fahimci fiƙihun addini, ya fahimci tarihin al'ummomi da suka shuɗe, bayanai da Allah ya yi, amma bayi mishi kallon ya waye a rayuwa. To haka suka gaya ma Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Jama'a, mun fahimta? Haka suka gaya ma Annabi Hud alaihi salatu wassalam. To idan ya zo zai yi wa'azin, sai su toshe kunnuwansu. Haka mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa qalu qulubuna gulf.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu qulubuna gulf, suka ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, zukatanmu yana cikin wani dan kurtu ne a rufe, ko ka faɗa ba za mu ji ba, ba za mu gane ba. Balla anahumullahu bi kufrihim, Allah ya ce a'a, tsine musu albarka Allah yi. Ai sun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu, suka ce, qulubuna fi akinnatin. Akinna jam'i ne na kinan, shine alqita, wani abu da yake da rufi. A sa wani abu a cikin kwalba ko a cikin wani kurtu ko wani gora, sai a rufe shi yadda ba za a gan shi ba. Wa qalu, suka ce, qulubuna fi akinnatin, zukatanmu yana cikin wani rufi ne, yana cikin wani kurtu ne, an rufe shi. Wa fi adhanina waqarun, suka ce a cikin kunnuwanmu akwai wani toshiya, wani nauyi, akwai wani dalma da yake hana wucewan duk abin da za a faɗa balle a ji shi. Wa min bainina wa bainika hijabun, kuma tsakanin mu da kai akwai wani shamaki, akwai wani labule da ba ma ganinka. Fa'amal, je ka yi abin da za ka yi, inna na amilun, mu ma muna yin abin da za mu yi. Eh, shi yasa idan wai kaga mutum yana wani kai kawo da a in dai mutum ya karanta Alkur'ani, ya fahimci Alkur'ani, duk iskancin dan iska sai dai ka kalle shi kawai, domin kai ka karanta dan iskan da ya sha gabansa. Annabi Musa da Fir'auna ya taba tashi ya ce zai dake shi ya kashe shi.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni, ku bar ni, aqtul Musa, in kashe Musa, wali ya da rabba, ya je kira ubangijinsa ya rama mishi. Iskanci ya iskanci ko? Eh, Alqur'ani babban kundi, wannan duka don a shirye su da kai ne. Idan ka ce za ka bi hanyar arziki, to sai a nuna maka 'yan arziki. Idan ka ce za ka bi hanyar rashin arziki, sai a nuna maka waɗansu sun kwanta dama a wannan hanyar, ga yadda al'amarin kuma ya kasance. Jama'a, mun fahimta? Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, zukatanmu suka ce suna cikin wani rufi ne kan abin da kake kiran mu akai. Wa fi adhanina waqarun, cikin kunnuwanmu akwai wani toshiya. Wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana amilun, ka je kai aikin ka, mu ma muna yi. Jama'a, muna ji? To haka gashi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, tun farkon al'amari shi ma haka suka gaya mishi. Ja'alu asabi'akum fi adhanihim wastakshaw thiyabakum wa asarru, ya ce Allah sun doge akan kafirci, wastakbaru istikbara, sun yi girman kai iyaka.
Sun yi girman kai, iyakan girman kai. Domin dama ɗaya daga cikin dalilai da zai sa kai ma ka gane kai ma ɓatacce ne shine ka gano kana da girman kai. Abu na farko da za ka gano kai kanka a kan kanka da kanka cewa ka ratsa hanya shine ka gane kana da girman kai. Girman kai ba abin da zai haifar maka in ba halakar da kai ba. Abu na biyu da za ka gano a kanka shine hasada. Lokacin da kaga wani ya samu alkhairi sai ka fara jin zafi. Lokacin da kaga wani ya samu alkhairi sai kana jin ba daɗi. To wannan abun da kake ji na ƙyashi da hasadar abin da ya samu nan, wannan abun in baka yi gaugawan neman taimakon Allah ba, tiryan tiryan sai ya kai ka wuta. Rahamar Allah tana da faɗi. Duk abin da Allah ya bashi zai iya baka. To haka girman kai. Ka lura dukkan al'ummomin nan da manzanni suka yi ta zuwa cikinsu suna musu da'awa, duk kissar da aka ɗauko na annabi sai ka ji Allah yana cewa wa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, waɗanda suka yi girman kai, da yawansu girman kai ya hana su bi manzannin Allah. Amma manzannin sun san su, suna tare da su, a cikinsu suka yi rayuwa, sun san halinsu, sun san ɗabi'unsu. To duk wanda suka yi faɗa da mutanen sai ka ji Allah yana cewa manyan mutanen da suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi duk abin da kake tattare da shi na girman kai. Jama'a mun fahimta? An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam me girman kai, yace batrul haqqi wa gamdun nas. Shine kore gaskiya, kin gaskiya da kuma kallon reni wa mutane. Daga lokacin da kaga za a gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ce, ka yi faɗa da ita ko ka ƙi karɓa, to alamar ka ɗauki hanyar halaka ce. Ka yi haƙuri, ko da mai gaya maka gaskiyan bai gaya maka da uslubin da ya dace ba, in ka gane gaskiya ya gaya maka, yi aiki da ita, kuma kar ka yadda ka yi faɗa da ita. Ko da da ya zo gaya ma gaskiyan bai gaya maka ta hanyar da ta dace ba, ka yi haƙuri ka shanye. Amma in ka gano gaskiya ne, ka yi aiki da ita, kar ka yi faɗa da ita, za ta ɓaci maka. Annabi ya ce wa gam nas da kuma rena mutane, ma mutane kallon banza. A ce wani a cikin al'umma kana mishi kallon banza, kana mishi kallon reni ko kaskanci, amma meye dalilin da ya sa kake mishi kallon kaskancin nan? Saboda shi bayi da komai. Ka mishi tsawa ne, ba kuma abin tsawa ba ne, saboda dai shi ba kowa ba ne ya sa ka yi mishi tsawa, saboda shi ba kowa ba ne, saboda bayi da shi. So kallon mutane ta wannan fiskar, ka kalli wani kaskantacce ba kowa ba, wannan girman kai ne. In don kana ganin kafi shi ne, wannan abun zai iya halakar da kai. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan al'ummomi, ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka halaka, suka ƙi yin imani da manzanninsu, girman kai, girman kai, girman kai. Annabi Nuhu ya ce ma ubangijinsa wastakbaru istikbara, mutane na sun yi girman kai. Ba wai ba su fahimci Annabi Nuhu ba ne, sun san shi. Ba ba su fahimci da'awar ba ne, sun fahimta, amma sun rena Annabi Nuhu ne, ya kasa a ce shi ne zai zama malaminsu, a ce shi ne zai dinga musu umarni ko zai dinga musu hani. Kasawarsa suka kalla suka ƙi. To galibin manzannin nan duka ka yi ta bin kissoshinsu, za ka samu wannan kallon banzan mutanensu suka musu yasa suka ƙi yin imani. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce faqala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru Ma hadha
فقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Suratu Hud. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mislukum, ma hadha illa basharun misluna wa ma naraka taba'aka.
قال الملأ
Haka ne ba? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Shikenan ka huta.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك الذين اتبعك إلا الذين
Jayyid arma. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna.
وما نراك الذين اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Lokacin da suka zo mai da martani ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, suka ce ma naraka illa basharan mislana, ba mu ga wani abin da ka fi mu da shi ba, kai fa mutum ne kamar mu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna, kuma ba mu ga wayanda suke bin kannan duka yuyuyu sai kaskantattun cikin mu. Duk cikin wanda suke tare da kai babu wani wadda ya kai a zo a gani. Jama'a kuna ji? Yanzu wannan martani ne na ilimi? Ya zo ya kiraye su zuwa ga Allah, su kaɗaita Allah da bauta, su ji tsoron Allah, su yi biyayya ma dokokin Allah. Sai suke ce mishi ma naraka illa basharan mithlana, kai ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu, ba abin da ka fi mu. Kenan kaga sun fi so sai babba wanda ya fi su ko kamar su shine zai gaya musu. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradiluna, kuma mun lura duk wanda suke bin kan nan kaskantattun cikin mu ne, badiyar ra'ayi, wadda suke ɗaukan abu babu lissafi, inda su ma sun yi lissafi da ba su bi ka ba. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba wani abu da kuka fi mu da shi ta ko ina, ba ku da wata falala da kuka sha gaban mu da ita. Bal nazunnukum kadhibin, muna da kyakkyawan zaton ƙarya kuka zo da shi. Jama'a kuna ji? Kaga duk sukar da suka yi ma Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da Annabi Nuhu sun soke su ne imma da talaucinsu ko kuma rashin abin duniyarsu. Jama'a muna fahimta? Shine da Annabi Nuhu kuma ya zo mayar da martani, ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullah.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ya ce musu wala aqulu indi kaza'inullah, wala aqulu lakum indi kaza'inullah. Yace bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, balle na ɗebi arziki da wadata na ba su. Haka Allah ya nufe su, haka Allah ya nufe su. Arziki na Allah ne, arziki na Allah ne. Jama'a kun ji martani na wanda ya san Allah ko? Wala aqulu lakum indi kaza'inullah. Annabi Nuhu ya ce bazan ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, balle na azurta su da kuke ce musu kaskantattu ne ba su da komai. Wala a'lamul ghaib, ya ce kuma ban san gaibu ba, gobe ko jibi mai da su zama, ya ce ban sani ba. Wala aqulu inni malak, kuma bazan ce muku ni mala'ika ba ne, yadda kuka ce ni mutum ne, ni mutum ne.
Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, kuma bazan ce ga waɗannan da idan dunanku suke musu kallon kaskanci cewa Allah ba zai wadata su ya ba su alkhairi ya shiryar da su kuma su ma ya musu arziki ba. Yace bazan gaya muku ba, gobe ko jibi ba ku san yaya abin zai kasance ba. Jama'a muna fahimta? Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum, bazan ce ga waɗannan da idan dunanku suke musu kallon kaskanci ba, lan yu'tiyahumullahu khaira, cewa Allah ba zai ba su alkhairi ba, haka da su yi ta rayuwa a talauci. Yace bazan gaya muku haka ba. Allah ba zai shirye su ba, ya ce bazan gaya muku haka ba. Allah ba zai ba su sakamako mai kyau ba, ya ce bazan gaya muku haka ba. Babu wanda ya san gobe ban da Allah. Jama'a muna fahimta? To irin waɗannan maganganu yana daga cikin abin da ya halakar da manyan kafirai da ƙananan kafirai cikin al'ummomin da suka shuɗe. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekaran jiya mun karanta girman kai yasa Qurayshawa suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Girman kai, jama'a mu guji girman kai. Girman kai yasa suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Istikbaran fil ard.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah iya ƙure manejin rantsuwarsu. La in ja'ahum nadhirun, suka ce idan har mai gargaɗi ya zo musu, Allah ya aiko musu manzo su ma, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zama mafiya shiryuwa akan kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ya ce to amma lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya daɗe su da shi sai daɗa gudun manzon, daɗa gudun abin da Allah ya aiko shi da shi. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa su suka gudu bayan sun ce sun yi rantsuwa da Allah za su yi biyayya? Allah ya ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa. Jama'a mun ji? Girman kai Allah ya ce shi ya hana su. Amma da wani babba ne to da shi daidai da tafiyarsu ne. Ai sun faɗa wa kalu laula nuzila hadha alqur'anu.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allahu akbar. Wa qalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa da Allah zai saukar da alqur'ani bai sassaukar da shi ma wani daga cikin manyan mutane biyun nan da yake garin Makka ko kuma Ta'ifa ba? Laula nuzila hadha alquran, suka ce me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum daga cikin alƙaryu guda biyun nan. Suka ce me yasa ba a yi ba? A Makka suka ce ga nan Walid bin Mughira yayi ba a bashi manzancin ba. A Ta'if ga Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, suka ce me yasa ba a bashi ba? Ashe kenan kaga ba maganar na ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, suna ganin dai sun kasa ne su bi shi, shi ya kasa ne su bi shi. Jama'a muna fahimta? To da yawar mutanen mu man sagir sun ki gaskiya ne saboda waɗanda suke kira akan gaskiya.
Saboda wadda suke kira akan gaskiya. Wa qalu, suka ce, laula nuzzila hadha alquran, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba, ala rajulin min alqaryatayn azim, ga wani babban mutum daga cikin mutane biyun nan na alƙaryu biyu. Aida a Makka, in za a tada wani a Makka, to ga nan Abu Jahalin, ga Walid bin Mughira, idan a Ta'if ne ga Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Amma yaya za a zo a duba wani maraya a tsakaninmu a ce shine annabinmu? Wannan yasa suka ki, wannan yasa suka ki. Sun san shi, sun san shi, as-sadiqul amin. Sun san shi, sun san shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka kwana da kuɗinka a jikinka, ba ka da amincin da ka ba shi kuɗin ya kwana a wajensa, alaihi salatu wassalam. Haka suka san shi, ba su taɓa cin mishi da wani abu na son zuciya ba, ba su taɓa cin mishi da wani abu na son zuciya ba. Tun yana ƙaramin shi ya tashi a matsayin mai amana, haka yi girma a cikinsu. To amma kallon da suke mishi shine ya kasa, kallon da suke mishi shine ya kasa. Allah sai ya ce, ahum yaksimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce, to su ne suke kasa rahamar Ubangiji? Allah ya ce, in zan ba wa mutum matsayi, Allah ya ce sai na shawara da su. Shi yasa mai girman kai ko mai hasada yake shan wahala. Shi Allah ina ruwansa? Kuɗin sai ya ɗauka ya kai wani ƙauye, mai kuɗin ƙauyen har babban birnin kuma babu mai kuɗinsa. Allah ya ce, ahum yaksimuna rahmatar rabbik? Allah ce da suke wannan bayanin su suke kasa rahamar Ubangiji. Allahu a'lamu haisu yaj'al risalata. Allah shi ya san a ina zai sa manzancinsa, mawa zai bawa. Amma ku nuna wane ko wane ko wane, a'a. Allah alhakim ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce su ma mu ne muka karkasa musu rayuwarsu, hanyar abincinsu, yadda za su rayu a nan rayuwar duniya. Idan ka ga mutum mawadaci ne, Allah ce ni na kasa na bashi. In ka ga mutum bayi da shi, Allah ce ba wani ne ya hana shi ba, ni na hana shi. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka kasa musu arzikin su da hanyar abincin su a nan rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sai muka fifita sashi, darajar sashi akan sashi. Wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Wannan kuma tsari ne na Allah, haka Ubangiji ya shimfida tsari. Idan malanta ne, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk karatunka, idan ka je gaban wani aka ce ka yi karatun, sai ka yi in'ina. Inda za ka yi bayani a gabansa, bayanin da kake zai iya gaya maka littafin da ka ga bayani. Ba fa mu mutane ba, manzannin Allah, manzannin Allah, wani darajarsa ta ɗaga, ta ɗara darajar wani manzo. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
تلك بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Allah ya ce tilkar rusulu, kun ga manzanni na ɗin nan, faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce mun fifita sashi akan sashi. Wannan manzo ne, wannan manzo ne, amma darajar wannan ba ɗaya ba ne da wannan. Wannan tsari ne na Allah. Dukkan waɗannan manzannin Allah akwai guda biyar da ake ce musu ulul azmi minar rusuli. Waɗannan manzanni su suka fi kowane manzo daraja a gun Allah. Akwai Annabi Muhammad.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka kulla, Allah ya ce da manzannin Allah. Wa minka, Allah.
Allah ce mun yi wannan yarjejeniyan da kai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa min Nuhin, da annabi Nuhu alaihi salatu wa salam, wa Ibrahim, da annabi Ibrahim alaihi salatu wa salam, wa Musa, da annabi Musa alaihi salatu wa salam, wa Isa ibn Maryam, da annabi Isa ɗan na Maryama, wa akadna minhum mithaqan galiza. Waɗannan su ne ake ce musu ulul asmi minar rusuli. Annabi kuma ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati wala faqar. Annabi ya ce a cikinsu kuma ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adamu duka, manzanninsu da waɗanda ba manzanni ba. Khairu khalqillah. Wannan tsari ne na Allah, ya fifita sashi akan sashi. Su ma annabawa Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Allah ya ce annabawa su ma mun fifita sashi akan sashi. Wannan annabi ne, wannan ma annabi ne, amma darajar wannan annabin ta dara darajar wannan annabin. Jama'a muna fahimta? A garuruwa, gari gari gari, Allah sai fifita Makka.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce haka nan muka yi maka wahayin wannan abin karantawa a cikin harshen Larabci, shine Alqur'ani, litunzira ummal qura, don ka gargaɗi uwar alƙaryu, ita ce Makka. Duk wani gari da yake bayan ƙasa a duniya, Allah ya ce Makka ita ce uwa. Jama'a mun fahimta? A rana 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 sai fifita ranar Juma'a. A dare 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 sai fifita daren Lailatul Qadr. A wata wata wata, watan Ramadan. Ruwa, ruwan Zamzam, khairu ma'in ala wajhil ardi ma'u Zamzam. Annabi ya ce duk abin da za a ɗiba a sha in dai ruwa ne, wadda ya fi alkhairi, annabi ya ce ruwan Zamzam. Fihi shifa'u suqmin wa ta'amu tu'min. Annabi ya ce ruwan Zamzam magani ne kuma akan sha shi a matsayin abinci. Wannan haka tsari na Allah yake. Saboda ka in ka damu kanka, wane yafi wane, wane a'a kaza, me yasa wane, duka na bata lokacinka ne. Jama'a muna fahimta? ‘Ya'yan itatuwa, ‘ya'yan itatuwa, wannan ‘ya'yan itatuwa, Allah a Ƙur'ani ya ce wani ɗan icen ba sa'an wani ɗan ice ba ne.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce ka duba gonaki da lambuna da yadda ‘ya'yan itatuwa suke fitowa a bayan ƙasa. Allah ya ce dukansu yusqa bi ma'in wahidin. Allah ce da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya bugi lemon zaƙi shi ya bugi gauta. Allah sai ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ce sai muka fifita sashi akan sashi wajen ci. Yanzu yalon Bello idan ka ba da ₦100 sai a cika maka leda. Akwai ɗan icen da in ka ba da 100 ma sai a ce maka babu. Jama'a mun fahimta? Da gauta da aful darajar su ɗaya ne? Da inabi da yalon Bello darajar su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To ‘ya'yan itace ma Allah ya ce ya fifita sashi akan sashi. Malam Abdullahi, wannan haka tsarin Allah yake. Haka tsarin Allah yake. Ya fifita sashi akan sashi. To amma wannan kuma hikima ce ta Allah. Kamar wani ne ya tambayi Allah, Allah to yaya ka ba da wannan tsarin? Yace liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, domin sashi su riki sashi a matsayin leburorinsu, a samu waɗanda da su dinga ayyuka domin taimaka ma 'yan uwansu. Allah ya ce na yi wannan tsarin ne Saboda waɗansu su dinga samun ma'aikata daga wasu. Idan motarka ta yi ƙura, ka samu wadda zai wanke. To shi mai wankin motan ba son sa ne Allah baya yi ba, hikima ce kawai ta Allah. Idan an zo da tirela na fulawa, a samu wadda za su sauke. In an zo da tirelan siminti, a samu wadda za su sauke. In kowa na da wadata, rayuwar za ta gudana? Ba zai yiwu ba. To kar don shi bayi da shi ka ɗauke shi kaskantacce. Kai da Allah ya baka, ba soyayya ce ko ka fi shi ne yasa aka baka ba, hikima ce ta Allah. Shi yasa duk mutumin da ya ɗauki girman kai ma kansa, to ya ɗauki halaka ma kansa. Tsari ne na Allah. Akwai masu shi, akwai marasa shi. Akwai masu shi, akwai marasa shi. Akwai masu ƙarfi, akwai marasa ƙarfi. Akwai masu lafiya, akwai marasa lafiya. To kar ya zam don mutum bayi da shi ya sa ka walakanta shi, kai kuma kar don kana da shi girman kai ya shige ka. Ka san wani ko falonsa aka shiga, idan kaskantaccen mutum ne a gunsa, kamar mai gadi, bai isa ya zauna akan kujera ba. In direban sai shigo, bai isa ya zauna akan kujera ba, sai abokansa masu martaba irin nashi. Me yasa aka hana wannan direban zama akan kujera? Don kawai bayi da abin duniya. Allahu akbar. Don kawai bayi da abin duniya. Dalilin da yasa bai zauna akan kujeran ba, don bayi da abin duniya. Idan makwabcinsa zai shigo, wadda bayi da ƙarfi, bai isa ya zauna akan kujera ba, sai dai ya zauna a ƙasa. Idan abokinsa ya zo, sai ya zauna akan kujera. Shi makwabcin me yasa ya zauna a ƙasa? Don bayi da shi. To shi ya ga Alƙur'ani yayi ya zama talaka? Allah ne kawai ya hukunta haka. Allah ne ya hukunta haka. Kar ku dinga walakanta mutane don ba su da shi. Kai kuma kar ka zan mai girman kai don kana da shi. Ka dubi yadda mutanenmu suke mu'amala da talakawa. Wani zai ɗauki 'yar aiki a gidansa ya je ya ajiye ta. Yadda muke maganan nan, to akwai wata an ɗauke ta aiki, za ta fara aiki a cikin gidan Alhaji tun ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 6. Amma haka ba zai hana hajiye ta zage ta ba, ba zai hana 'ya'yan hajiye su zage ta ba. Ƙarshe in wata ya ƙare kuma ba za a biya ta ba, kuma ita bata isa ta je ta tambaya ta ce a biya ta ba. Inda Allah ya ga dama, yalla da mahaifiyarka ce take wannan wanke-wanken, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Ruwa ne zai zuba a tsakar gida, hajiyan za ta kwala mata kira, tana zaginta, ba na ce a daina zubar mun da ruwa a nan ba. Hajiye, inda Allah ya ga dama da ke ce kike wannan wanke-wanke da shara. Karka yadda don Ubangiji ya fifita ka ya zama sanadiyar kai kuma ka walakanta wani. Tsari ne na Allah, tsari ne na Allah. Sannan kamar yadda muke karantawa, mutuna cewa girman kan nan shi ya halakar da al'ummomi da yawa, saboda kallon waɗanda suke mu'amala da su ba kowa ba ne. Saboda kallon wadda suke da shi din, waɗanda suke mu'amala da su ba kowa ba ne. Kun tuna kissar Banu Isra'il da Allah ya bayar a cikin Suratul Bakara, kissan Daluta? Su da kansu suka je suka samu annabinsu, suka ce ya naɗa musu shugaba, jagora, kwamanda. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga waɗansu jama'a na Banu Isra'il, jagorori, manyan mutane cikin Banu Isra'il, bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, if qalu li nabiyyin lahum, suka je suka samu annabinsu suka ce mishi ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce mishi ya annabin Allah, ka naɗa mana komanda, jagora, shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Domin an zo an yaƙe su, an tafi da dukiyarsu, an tafi da matansu, an tafi da 'ya'yansu. To Allah sai ya tada wannan annabin nasu, sai suka ce to ya naɗa musu jagora su je su yi yaƙi fi sabilillah. Jama'a ku kalla fa, su da kansu suka ce a naɗa musu kwamanda, ba fa annabin ne ya ce ku tashi ku je ku yi yaƙi ba. Muna fahimta? If qalu li nabiyyin lahum, su suka ce ma annabin su ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, naɗa mana jagora mu je mu yi yaƙi fi sabilillah. Qala, sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙin, aka ce ku fita ku je ku yi yaƙin, ba za ku noke ku ce ba da ku je ba? Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana ba za mu je mu yi yaki fi sabilillah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu, an watsa al'amarin mu, an tarwatsa mu, me zai hana bara mu je ba? Falamma kutiba alaihimul qital, Allah ya ce lokacin da aka wajabta yaƙin kuma tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, yan kaɗan ne suka je. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne game da azzalumai. Ku duba abin da ya faru. Abu na farko, abu na farko, abu na farko, su da kansu suka je suka ce ma annabin a naɗa musu jagora da su yaƙi, ba shi ya ce ku zo ku yaƙi ba. Na biyu kuma ya musu togaciya, ya ce karfa a naɗa ku je ku ki. Suka kawo dalili suka ce me zai sa bara mu yi ba bayan ga abin da ya same mu? To amma kun san dalilin da ya sa suka ƙi yaƙin? An saka shugaban shine wani talaka ne. Iya maganan kenan. Qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sun ya ce musu inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. To Allah ya sanya muku Taluta shine shugaban. Ku kalli bayanin da ya musu. Su ce mishi suka yi ka naɗa mana shugaba, shi kuma sai ya ƙi ya naɗa, sai ya roƙi Allah ya ce Allah ka naɗa musu, Allah sai ya naɗa musu. Jama'a kuna ji? Kaga inda ma shi ya zaɓa sai su ce ai ya sa interest ɗinsa ne a ciki, tunda ba su da kunya. Inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, ya ce Allah ya naɗa muku Taluta shine shugaban. Qalu ya suka ce wa qalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya Taluta zai samu jagoranci akan mu, shine shugaban mu kuma ta yaya? Suka ce ba zai yi ba. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bayi da kuɗi. Ina kun ji ko? Duk ran da ka fara kallon wani kaskantacce don bayi da abin duniya, kai don kana da shi, ka sanar da kanka ka ɗauki hanyar lalacewa. Duk ran da ka fara kallon wani, dalilin da yasa kake mishi kallon banza kawai don ba shi da abin da kake da shi, ka ɗau hanyar halaka. Ƙalu suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai samu mulki a kanmu? Kwamanda da za a je a yaƙi a ce kuma ɗaluta walam yu'ta sa'atan min almal, ba yi da yalwan kuɗi. Haka ne yanzu ba yadda mutanen mu suke rayuwa ba kenan. Mawadaci wadda yake da arziki, wadda yake da dukiya, duk abin da ya faɗa haka da a yi shiru a ɗauka.
Ko da shi wadda ya ɗaukan shi ma abun bai mishi ba, wadda bayi da komai kuma in ya faɗi magana babu mai sauraron sa. Kala, sai ya ce musu, inna Allah hastafahu alaikum, Allah ne fa ya zaɓe shi akan ku, Allah ne fa ya zaɓe shi akan ku, ya gaya musu. To da tafiya ta yi tafiya, kai suka ifa gamsuwa. Ƙarshe sai da Allah ya nuna musu aya, aka ɗauko akwatin, mala'iku suka ɗauko akwati wadda yake ɗauke da sauran kayan Annabi Harun da Annabi Musa, aka kawo musu, aka ce wannan aya ce. Suka ce to aje. Ana tafiya, an isa bakin wani kogi, sai Dalutu ya ce musu, to Allah zai jarabce ku anan, ruwan nan a tsallake shi lami lafiya, kar wani ya sha, in ma mutum zai sha to kar ya wuce hannu ɗaya. Suka ce sannu shugaba. Fasharibu minhu illa qalilan minhum.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talutu bil junud qala, sai ya ce musu, inna Allaha mubtalikum bi naharin, yace akwai wani kogi a gaban mu, Allah zai muku jarrabawa akai. Kaga ba shi yace ma zai jarrabawa ba. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya tsaya ya sha ruwan wannan kogin bayi tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai dandana ruwan ba yana tare da ni. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadi, sai dai wanda in zai shan makar ya wuce hannu ɗaya. To dan mun sha shine ba mu tare da kai. Fasharibu minhu, suka zauna suka yi ta shan ruwa, illa qalilan minhum, Allah ce yan kaɗan ne ba su sha ba. Suna sha, dan wannan abun da ya rage a zuciyarsu na imanin ma sai ruwan ya wanke shi. Ƙarshe sanadiyar halakar su kenan. Amma jama'a, mun gano dalilin halakar waɗannan mutanen shine kallon wani don ba kowa ba. Girman kai, Malam Yahaya, matsala ce. Karka yadda wani a ce wai ba da ka yi magana da shi ba don kai kana ganin kafi shi. A'a, karka yi haka. Karka walakanta wani ko ka tozarta wani don me? Don kana ganin kafi shi. Wadata da walwala da matsayi ni'ima ce ta Allah. Allah na ba da ita ma wadda ya so, wadda ya yi amfani da ita ta fiskar da ta dace sai ta zama rahama gare shi. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake gaya ma Allah, na kirayi mutanen nan ga irin turjiyar da na samu, sukan sa yatsunsu a kunnuwansu su toshe, su ɗauki tufafinsu su rufe fiskokinsu, sun doge akan kafirci iyakar dogewa, wastakbaru istikbara, kuma sun yi girman kai wajen karɓan gaskiya. Kasan in an ce girman kai a yadda ai muka faɗa, ga gaskiya kaga gaskiya ne amma kai faɗa da ita, ko kuma ka dinga ma mutane kallon kasassu ba don wani abu don kafi su. Saboda haka da yawan waɗannan manzanni dalilin da ya sa mutanensu ba su yi imani da su ba, suka ƙi su bi su, saboda suna musu kallon makaskanta ne, ba su da komai. Saboda haka mawadata, masu hali, masu mulki, kowa ya sani cewa abinda Allah ya bashi jarrabawa ce, ba dama ba ce ta ka walakanta bayin Allah ko ka musu kallon kaskanci. Kuma ka san duk lokacin da kake kallon wani kaskantacce ko kake ma wani kallon walakantacce, to duk ran da gaskiya ta zo ta hannunsa ba za ka bi ba, saboda dama ka rena shi, kuma baka san me Allah zai yi ba.
Baka san me zai faru gobe ba. Saboda ka ɗauka ni'ima wata falala ce da Allah ya maka wadda za ka yi amfani da ita don samun kusanci a wajen Allah. In Allah ya kai mu gobe, za mu yi tsokaci akan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, domin duk lokacin da aka zo magana akan wadda Allah ya mishi ni'ima kuma ya yi amfani da wannan falalar a babin da ta dace, akwai Annabi Suleiman. Domin shi kujeran da ya hau da kansa ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce, "Allah, karka bar wani ya hau kan irinta."
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
To haka yake rayuwa da mutanensa har su alhuda-huda. Da yake mulkin san ya shafi har tsuntsaye, alhuda-huda har kan cinyan Annabi Suleiman yakan zo ya hau. Jama'a, mun fahimta? Yanzu da zaka ga yalla boy a ofis ya zo, duk ma'aikatan da aka samu suna karkashinsa. Kowa ya zo, dai ku tashi ku tsaya, wannan "Good morning sir, good morning sir." Ba wanda ya isa ya tinkare shi ya ce zai ba shanu su gaisa. Wadda ka ga yana haka ma rayuwa bai san duniya ba ne, bai fahimci duniya ba ne. Wai wani shi in zaka gaishe shi ma ya ka tashi ka tsaya. Wadda ya yi mai kyau ya yi wa kansa, wadda ya munana ya munana ma kanshi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.
Amin.
Jama'a, sai mu kwana anan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.